Ƙasar Faransa dai ta shirya wa Nijar wani mummunar makirci haɗi da ƙasar ta Burkina Faso da kuma Mali. Dai ƙasar ta Faransa ta shirya musu wani mummunar aika-aika. Sai dai kuma cikin ikon Allah dai asirin ƙasar ta Faransa ya fara tonuwa, yayin da dai ta fara neman haɗin kan 'yan Najeriya da shugabannin ƙasar ta Najeriya domin jefa ƙasar ta Nijar cikin wani mawuyacin hali. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin irin makircin da ƙasar ta Faransa ke ci gaba da shirya wa ƙasar ta Nijar. Sannan da ƙarshe dai masu sauraro za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin akan irin wannan makircin da ƙasar ta Faransa take ci gaba da shirya ƙasar ta Nijar, wanda dai har yanzu dai Faransa ta ƙi takura, duk da dai Nijar ɗin ta datse duk wata alaƙa tsakaninta da Faransa. Sannan kuma kazalika masu sauraro za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarshen wannan rahoto akan irin yadda wasu ke ganin cewa ya dace da a saki Bazoum. Shin masu sauraro kuna goyon bayan a saki Bazoum ko kuma a'a kuna so a kai Bazoum kotu a yanke masa hukunci a tura shi gidan gyaran hali? Da dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin dai mu sako muku cikakken rahoton da kuma irin makircin da ƙasar ta Faransa ke ci gaba da shirya wa Nijar ɗin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Wanda za mu soma da wannan shishigi da katsalandan da ƙasar Faransa ke ci gaba da yi ma ƙasar Nijar a cikin harkokinta tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Makirci na baya-bayan nan da ƙasar ta Faransa ta kulla ma Nijar shine lokacin da ministar harkokin wajen ƙasar ta Faransa Catherine Colonna ta kai wata ziyarar aiki a Abuja, amma a watan da ya gabata ta ba ƙungiyar sai da yawo makudan kudade domin a yi amfani da su don ɗaukar duk wasu matakan da suka dace na mayar da ƙasar ta Nijar akan tafarkin demokradiyya, ma'ana a ɗau duk wasu matakan da suka dace domin maido da tsofin magabatan ƙasar ta Nijar akan kujerarsu ta mulki. Dangane da wannan sabon makirci da ƙasar ta Faransa ta kulla ma Nijar, ga sharhin da Bizu Bubakar ya haɗa muna.
Nacin da al'ummar Nijar ta nuna wajen korar dakarun ƙasar Faransa kwata-kwata daga ƙasar nan baki ɗaya, shi yasa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ala cilas ya hito ya ce ya yarda ya kuma amince zai kwashe dakarun ƙasar tasa ga baki ɗaya daga faɗin ƙasar nan. To amma fa wannan mummunan kaye da ƙasar Faransa ta sha a idon duniya har yanzu kaifinsa bai wuce mata ba, shi yasa take ci gaba da gudanar da kulle-kulle da makirci da kuma zagon ƙasa domin tozartar da ƙasar mu Nijar a fuskar duniya. Dangance da haka ne ƙasar ta Faransa ta shirya wata irin silma kamar irin yadda ake yi a ƙasar Amurka a Hollywood, inda ta turo sai dai yawo wai ta kai ma Nijar farmaki ta kawo hargitsi da yamutsi a cikin ƙasar mu. Bayan ta ga sai da yawo ta kasa, duk irin yadda aka yi, hanyoyin da duk aka bi abin ya ci tura, to sai ƙasar Faransa ta dawo ta janye ƙasar tarayyar Najeriya ta ware ta gefe ɗaya daga cikin ƙasashen na sai da yawo, ta buga mata hankali, ta buga mata lissahi, rubabben lissahi cewa za ta taimaka ma wai Najeriya ta samu kujerar wakilci a majalisar sulhu, a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, sannan kuma wai za ta zuba waɗansu makudan kuɗaɗe domin taimaka ma sai da yawo wajen zartar da ayyuka na cigaban al'ummomin sai da yawo. Kai Faransa, sai yau kisan da ya kamata a zuba ma sai da yawo irin waɗannan kuɗaɗe saboda gudanar da ayyuka na cigaban al'umma da kuma raya ƙasashen na sai da yawo, sai yau kisan da haka. Wannan ɗin ya ga kana ne a lokacin da ministan da ke kula da harkokin wajen ƙasar ta Faransa Catherine Colonna ta kai wata ziyara a ƙasar tarayyar Najeriya, a can ne ta yi wannan zancen. Bayan haka ƙasar ta Faransa tana ci gaba da bibiyar wuri-wuri, hwada-hwada, gidajen masarautu da kuma shugabannin ƙasashe da sauransu domin ɓata sunan Nijar. A daidai wannan lokaci kuwa mu a nan Nijar, Majalisar Ceton Ƙasar Nijar CNSP ta mai da hankali kacokamno wajen yaƙi da ta'addanci bisa ga goyon bayan da ta samu na 'yan ƙasa waɗanda suka tsaya tsayin daka suka ce ba su buƙatar ganin Faransa da ire-irenta kwata-kwata a nan ƙasar mu ta Nijar saboda irin zabbar da suka yi ma Nijar yau shekara da shekaru. A daidai wannan lokacin ƙasar Mali da kuma Burkina Faso suka dafa ma Nijar kafaɗa da kafaɗa, yau ake ci gaba da murƙushe 'yan ta'adda, ana Su a tsakankanin iyakokin nan guda uku. A yanzu haka 'yan ta'adda sai wayo ni wayo kaina suka yi, da yawansu sun gudu sun arce sun bar waɗannan yankuna baki ɗaya. Ganin haka ne sai Faransa ta bullo da wata sabuwar dubara, wani sabon makirci, wai sai ta bi kafofin yada labarai da kuma yanar gizo tana ta bayyana cewa ai wannan nasara da kuka gaji an samu Nijar, ai ba sojojin Nijar ne ba, ba jami'an tsaron ta ne ba, ai sojojin Wagner ne na ƙasar Rasha su ne kenan suna samun waɗannan nasarori, suna fatattaka waɗannan 'yan ta'adda. Ai sozawan Nijar ƙarhinsu bai kai ba, ai sozawan Nijar ba su ba ne kaza. Ke Faransa, yau keta za ki kawo wannan bayani a game da cewa wai sojojin Wagner ne ke cin wannan nasara? Ke da kanki ki yi tsaye ki hana sojojin Wagner shigowa wannan ƙasa tamu. Ke da kanki ke Faransa kike ƙoƙarin wannan shaci faɗi, ke da shekara da shekaru, yau fiye da shekaru 10 ki zo kice za ki dafa muna wajen yaƙi da 'yan ta'adda, amma kika kasa. To saboda shi a yau ɗin nan al'ummar Nijar tsaye suke tsayin daka domin kare wannan ƙasa, domin kare martabarta, domin tabbatar mata da cikakken 'yanci bi iznillahi. Saboda haka magabatan ƙasar mu Nijar sun tsaya su ma sun mai da hankali waje ɗaya, sun hito da tsari wanda idan muka be shi sahu-sahu, aji-aji, za mu ga hasken al'amarin nan ba da daɗewa ba. Sannan kuma za mu ci gaba da abin da muka soma da addu'o'i da karance-karance na Alkur'ani da salloli da kunuti da kuma neman goyon bayan ƙasashe danginmu, ƙasashe waɗanda ke dafa muna domin mu samu mu kakkaɓe dukkanin abin da ke hana ruwa gudu wajen tabbatar muna da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu. Sannan kuma mu samu mu kawo tsari mu girka wanda zai taimaka mana wajen ɓuɓɓugo da arzikinmu da kuma sarrafa shi ta yadda za mu kula da bunƙasa tattalin arzikin ƙasarmu har sai mun cimma babban nasara ta ƙarshe inda ƙasarmu Nijar za ta samu cikakken 'yanci bi iznillahi.
Tabbas dai har yanzu ƙasar ta Faransa har yanzu tana nuna sha'awar ci gaba da mu'amala da jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma 'yan Nijar dai har yanzu dai suna ƙara nuna tsana akan cewa tabbas Nijar ba tabbas Faransa ba ƙasa ba ce wacce Nijar za ta ƙulla alaƙa da ita. Domin an jima dai ana haka, ba abin da Nijar take samu daga Faransa sai dai face zalunci da kuma munafurci, da kuma yadda har yanzu dai 'yan Faransa ke ci gaba da mai da Nijar bayi, duk da ƙasar ta Nijar ta riga ta samu 'yanci. Hakan ne dai ya ƙara wa al'ummar Nijar ƙarfin gwiwa gurin goya wa sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum baya, wanda kuma hakan su ma ya sa sojojin jamhuriyar Nijar ɗin suka ƙara jan al'ummar Nijar a jiki da kuma nuna jin daɗi game da nuna godiya wurin jajircewa da kuma tsayin daka da tabbatar da cewa tabbas ba a so a ga wani ɗan Faransa a jamhuriyar Nijar baki ɗaya, balantana ma hawan gefen kasuwanci ya haɗa su ko kuma ci gaba da ɗiban amfani. Sannan haka zalika dai Nijar tana iya bakin ƙoƙarinta domin daina amfani da kuɗin na ƙasar ta Faransa, wanda dai Nijar ta jima da samun 'yancin kai, amma ba a buga mata kuɗin nata na ƙasar ta, sai dai amfani take da kuɗin da ake amfani da shi a Faransa da kuma wasu sauran ƙasashe. Sai dai kuma al'umma da dama dai a jamhuriyar Nijar ɗin gani suke fa tsare Bazoum ɗin da aka yi ma hakan ma bai wadatar ba, kamata ya kawai a kai shi kotu a yanke masa hukunci a tura shi gidan kaso domin duniya su tabbatar da cewa Bazoum ya aikata laifi kuma ya ci amanar ƙasa, gwara a kai shi kotu. Wasu ma gani suke kawai ma a kashe shi, wasu kuma suke gani suke tabbas ba yi wa Bazoum adalci ba, kamata a sako Bazoum a bashi shi ma ya ci gaba da shakar 'yancinsa tunda an raba shi da mulki. Kuma kazalika Bazoum dai tabbas mutum ne adali wanda a jamhuriyar Nijar an jima da sanin cewa tabbas Bazoum ya ɗauko hanyar gyara, duba da tun lokacin da Bazoum ya hau kan karagar mulkin shugabancin jamhuriyar Nijar ɗin, irin ayyuka na ci gaba da na more rayuwa da Bazoum ɗin yake a jamhuriyar Nijar, shi yasa dai har yanzu dai wasu ke goyon bayan Muhammadu Bazoum da kuma son ganin an samu nasarar dawo da Bazoum kan karagar mulki. Ko da kuwa ba za a dawo da shi kan karagar mulki ba, to fa kamata ya yi a sake shi ya je ya ci gaba da al'amuransa na yau da kullum kamar yadda kowane ɗan siyasa yake ci gaba da al'amuran tashi. Sai dai kuma mutane ganin suke fa matuƙar idan Bazoum bai sanya hannu a takardar murabus ba, aka ce za a ƙyale shi, to fa tabbas Faransa ta samu dama, domin burin Faransa dama ta sanya za a yi Bazoum ya kuɓuta daga hannun Abdurrahman Tchiani. Da ƙarshe dai tunda su Faransa sun bayyana kan cewa Bazoum suka sani a matsayin shugaban ƙasa. Kun ga kenan idan Bazoum ya samu yanci ba tare da ya sanya hannu a takardar murabus ba, to fa tabbas ƙasashe da kuma ƙungiyoyin CEDEAO za su goya Bazoum baya a matsayinsa na shine shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma kazalika duk abin da Bazoum ɗin yake so a yi hakan za a aiwatar domin shine dai zababben shugaban ƙasa, kamar yadda har yanzu dai ƙasar ta Faransa ke ci gaba da buri.
Kazalika dai jamhuriyar Nijar ɗin dai yanzu a halin da ake ciki dai sun ƙulla yarjejeniya tsakanin ƙasar Nijar da kuma China, yayin da ƙasar China ce dai ta maye gurbin ƙasar ta Faransa a jamhuriyar Nijar wurin ci gaba da haƙar ma'adanai a jamhuriya ta Nijar ɗin. Kazalika dai ƙasar ta Saudiya tuni dai ta yi na'am ta nuna goyon bayanta ga jamhuriyar Nijar, ta ce ita cewa babu ruwanta da wani nuna ƙabilanci, ita kawai face al'umma take yi wa hidima. Hakan ne ma yasa dai ƙasar ta Saudiya ta amince za ta taimaka wa Nijar ɗin, musamman ma mata 'yan sakandare, za ta taimaka musu da riyal akalla sama da riyal miliyan 1 da miliyan 105 wanda za a tallafa wa jamhuriyar ta Nijar ɗin, wanda Firayim Ministan ƙasar ta Nijar Ali Lamine Zeine ya sanya hannu a daidai lokacin da ya kai ziyara wani taron ƙasashen Afirka da gudanar a babban birnin Riyadh da ke can ƙasar ta Saudiya. A sauraro dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin ko kuma irin naku shawarwarin. Shin wani hanyoyi kuke ganin ya dace da abi domin 'yan Nijar su kare kawunan su daga makircin Faransa da kuma wasu makircin da har yanzu dai ƙungiyar ta CEDEAO ECOWAS ke ci gaba da kakkaɓa wa jamhuriya ta Nijar ɗin? Yasa dai muke so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin game da irin naku shawarwarin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.